نعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنواء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisin da muke karatu cikin littafin Ahkamu Fiqh Sunna na al'allama Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Wannan darasi namu shine darasi na 39 a wannan littafi. A yau muna 25 ga watan Rajab, watan bakwai kenan ko? Hijiran manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana 1446, wadda hakan ya yi daidai da 25 ga watan ɗaya, miladiyan aihuwan Isa alaihi salam yana 2025. Za mu tashi ne a kan a sabon fasali, ko in ce sabon babi, wato Ahkamul Haidi, hukunce-hukuncen haila. Malam ya ce lil haidi ahkamun kasira. Haila yana da hukunce-hukunce da yawa. Haila da mata suke yi yana da hukunce-hukunce da yawa. Kenan dukkan abin da za a faɗa tsakural ne kawai, za a ɗan tsakuro ne daga ciki, wala Allah wanda ya ɗan fi faruwa. Mala ya ce tazidu ala 20. Hukuncin haila ya fi 20. Na haka nan na zukuru min ha ma narahu kasirul haja, ma narahu kasirul haja, fa min zalika awwalan as-salat. Kenan za mu faɗi abin da muke ganin ana da buƙatan a sani da yawa sosai, shine za a ɗan tsakura a faɗa. Daga ciki sai mu ce na farko dai abin da ya shafi sallah. Meye hukuncin mata mai haila dangane da abin da ya shafi sallah? Kenan ya ɗauko sallah a matsayin abu na farko, ya yi bayani dangane da sallah ga mata mai haila. Ya ce fa ya harumu alal ha'idi as-salat. Haramun ne akan mai haila na farko dai ta yi sallah, fardaha wa naflaha, ko sallan farilla ne daɗa ko sallan nafila. Idan tana haila ba za ta yi ba, wala ta sihhu minha, kuma in ta yin sallan bai inganta ba. Mun ji wannan? Sannan wa kazalika la tajibu alaiha salatu illa an tudrika min waqtiha miqdara raka'atin kamila, fatajibu alaiha salatu hina idhin, sawa'un adrakat zalika min awwalil waqti am min akhirihi. Yace haka nan la tajibu alaiha salat, sallah bai wajaba ba a kanta in dai tana haila, illa an tudrika min waqtiha miqdara raka'atin kamila. Lo yaushe ne sallah zai zama wajibi a kanta? Sai dai in ta riski lokacin sallah, ko da ko kafin ko gwargwadon raka'a guda ne ta samu. To a nan gurin fatajibu alaiha salat, sai zama sallah ya zama wajibi a kanta, sawa'un adraka zalika min awwalil waqti aw min akhir waqt, sawa'un abin da ta riska din a farkon lokaci ne ko a ƙarshen lokaci.
An gane wannan karatun? Ya? Me misalin haka? Malai ce misalu zalika, misalin haka shine imra'atun hadat ba'da ghurubi shamsi. Mace ce haila ya zo mata bayan rana ya faɗi, bi miqdari raka'a, ma'ana da gwargwadon abin da za ta samu raka'a guda. Fa yajibu alaiha, kenan ya zama wajibi a kanta iza taharat, idan ta yi tsarki, qada a salatul maghribi, mai da sallan magriba, li'annaha adrakat min waqtiha qadr raka'atin qabla an tahi, domin ai ta samu gwargwadon raka'a guda kafin hailan ya zo mata. Mun gane wannan? Wanda ya gane yayi bayani. Ga hannu ɗaya a nan, a ta wani gefen fa an ba shi gari kenan. Na'am, to shi ke.
Kamar irin magariba ya yi doso haka nan.
Magariba ya doso,
Ana cikin yin sallah misali, sai abin ba lokacin bai fita ba, sai shi kuma abin ya faɗo masa.
Haila ya zo mata.
Haila ya zo masa.
Yawa, ba lallai ana cikin yin haila ba, ai ana cikin yin sallah ba. Yawa, ta samu, wato ma'ana hailanta ya zo, ka san rana na faɗuwa, ai magariba ta yi ko? To rana na faɗuwa, eh? Gwargwadon inda a sallah ne za a samu raka ɗaya ko? Sai ga hailanta ya zo. Kuna ganewa? Misali an shiga sallan magariba, shiga sallan nan kuma ba da ita aka shiga ba, ana yin raka'a ɗaya a sallan magariba, sai ita kuma ta ga haila. Muna gane? To ai an samu raka'a ɗaya lokacin sunanta ba mai haila ba ne. To wannan ya sa ran da ta yi tsarki za ta rama wannan magariban. Mun gane abin? Saboda ai ta riski raka'a guda a lokaci sa'ad da kuma ba ta haila. Kenan kaga da mai himma ce, da ana tare da ita an gama raka'a ɗaya kenan kafin haila ya zo, sai ta fita a masallaci. Alaisa kazalika? Yawwa. To tun da ta fita a masallaci ta yanke sallah, ai kaga bata samu wannan sallan ba, kenan za ta rama shi. To amma yanzu ba ta da tsarki, yaushe za ta rama? In ta yi tsarki. Ai mun gane abin. Baba, mun gane ina ce? Allah ya ƙara maka albarka da daraja mana gaba ɗaya. Wa min zalika, daga cikin irin wayannan hukunce-hukunce har ila yau shine imra'atun tahurat min al-haidi qabla tulu'i shamsi bi miqdari raka'atin fayajibu 'alayha idza tatahharat qada'a salati al-fajr li'annaha adrakat min waqtiha juz'an yattasi'u li raka'atin. Matan da tahurat min al-haidi qabla tulu'i shamsi bi miqdari raka'a, ta yi tsarki daga haila, ta samu tsarki kafin rana ya fito da misalin gwargwadon raka'a guda. To kaga wannan automatically ta riski wannan asuban. Kenan abin da za ta yi shine ta yi wanka ta sallaci wannan sallar asuban. An gane? Ai asalin mutane sun riga sun yi sallar asuba tuntuni ai ko?
Amma rana bai fito ba, rana bai fito ba, rana bai fito ba, ita kuma ba ta yi sallan asuba ba saboda tana haila. Can sai hailanta ya yanke, da gwargwadon inda sallah ake za a iya ƙara raka'a ɗaya kafin kuma sai rana ya yi ɗau. To ya zama ta samu wannan sallan asubar. Dama sallan asuba yana fita ne lokacinsa daidai lokacin da rana ya yi mai yahudo. Lokacin ne za a ce sallar asuba ya wuce ka, in da ka yi ta ya zama ramuko. Mun gane wannan? Ai wannan ba gubar ko? Yawwa. Na'am.
Kamar na hailan.
Eh.
Idan misalin magariba ta yi, kuma irin sakaci da irin na mata.
Eh.
Ba ka yi sallan ba har aka yi sallan magariba.
Ehe.
Har dai ya ɗan ba da ko da minti 5 haka bayan magariba.
Eh.
Lokaci dai ya ɗan shigo sosai da duhu.
Eh.
Kawai kana ƙoƙarin kai sallan kuma dai jini ya wanko mata.
Eh, to ai misalin baya ya ansa wannan ai. Yawwa, kaga ai ita kan ma ai automatically ta san sakacinta ne. Yawwa, ta san sakacinta ne. Ana lura ne da miƙidarin raka'a ɗaya. Domin wa man adraka raka'atan faqad adraka salata. Wanda ya samu raka'a guda ya samu sallah. Amma in dai abin da za ta iya riska bai kai raka'a ɗaya ba, to bata samu sallah ba. Kenan in haila ya zo, to bata samu wannan lokacin ba, idan ta yi tsarki ba za ta rama shi ba. Saboda abin da za ta iya sallata kan lokaci ya fita bai kai a yi sallah raka'a guda ba. To ga tambaya, yanzu mu tunda muna harkan agogo ne, mintuna nawa ne zai ɗauki mutum ya yi sallah raka'a ɗaya? Minti 2? To minti 2 zai yi ya karanta Fatiha da ɗan sura takaitacce, kuma ba karatun gayar magaribi alaihi minti 2? To shikenan. To shikenan, a bashi minti 2. Ko ba haka ne? Second 120 kenan. To kaga sai ta lura, kafin rana ya yi ɓul, an samu minti 2 kafin rana ya yi ɓul daga lokacin da haila ya zo mata. Sanda aka samu minti 2 kafin rana ya yi me, ya yi bawu ya fito, to za ta yi asuban wannan da ya wuce, in da ma ba ta yi asuba ba. An gane? Saboda mene? Saboda hailanta ya zo mata, amma kafin ya zo ta riga ta samu lokaci. Na? Bayan ta yi tsarki ta rama wannan asuban. Haka nan ma wajen faɗuwan rana, gurub kenan, wajen faɗuwan rana. Rana ya faɗi bai wuce da minti 2 ba, sai haila ya zo, sai ta samu jufu, bushewan farji, ma'ana haila ya yanke, kuma dama ba ta yi magariba ba, to dole za ta yi wannan magariba ɗin. Allah datar da mu. Shi yasa malam yake, amma iza adrakatil ha'idu min alwaqti juz'an la yattasi'u li raka'atin kamila. Amma idan mai haila ta samu wani ɓangaren lokaci wanda bai kai a yi samu raka'a cikakke ba, misali kan lokaci ya fita bai wuce da minti 1 ba, tunda yanzu mun yadda cewa minti 2 ne zai maka raka'a ɗaya. To kaga minti 1 ya zama ba zai maka raka'a ɗaya ba kenan, bai ishe ka karanta Fatiha da sura ba. Mislu an tahida fil misal al awwal ba'da al ghurubi bi lahazatin aw tathura fi misal sani qabla tulu'i shamsi bi lahaza, fa inna salata la tajibu alaiha. Misali ta yi tsarki, tsakanin yin tsarkin da shigar lokaci bai kai minti 1 ba. To kaga ya zama bata samu me ba, bata samu sallah ba.
Muna ganewa? Me yasa aka faɗi wannan maganar? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man adraka raka'atan minas salati faqad adraka salata." Wanda ya samu raka'a guda na sallah, to ya samu sallah. Eh? To kaga kenan wanda bai samu raka'a guda ba bai samu sallah ba. Jama'a, muna ganewa? Kenan dukkan matan da haila ya zo mata bayan rana ya faɗi da gwargwadon raka'a guda, dole ne a kanta idan ta yi tsarki ta rama wannan magariban. An gane? Yanzu muka mai da shi a minti don mu fi ganewa, minti 2. Rana ya faɗi da kaman minti 2. Eh? Rana ya faɗi, eh? Da kaman minti 2 sai hailanta ya fito. Rana ya faɗi, ba magariba ya shiga ba? Bai wuce kaman minti 2 ba sai ga haila. To sai a lura, ko da a anguwansu ba a kira sallah ba, ba dai rana ya faɗi ba? To ai dama sallah na shiga ne lokacin da rana ya faɗi, ba lokacin da ladanin anguwanku ya kira sallah ba. To sai ya zama na dole ne in ta yi tsarki za ta rama wannan magariban. Amma in rana ya faɗi bai wuce da minti 1 ba sai ga hailanta, to ba za ta yi wannan magariban ba, saboda minti 1 ba zai ɗauke ka ka yi sallah raka'a ɗaya cikakke ba. Malamai, ina ga kama wannan ya fito fili ko? Good. Wa iza adrakat raka'atan min salatil asri, fa hal tajibu alaiha salatu zuhri ma'al asri? Aw adrakat raka'atan min waqtil isha'il akhirah, fa hal tajibu alaiha salatul maghribi ma'al isha? Fi hadha khilafun bainal ulama. Was-sawabu annahu la yajibu alaiha illa ma adrakat waqtuhu, wa hiya salatul isha'i, salatul asri wal isha'i al akhira faqat, liqawlihi sallallahu alaihi wasallama: "Man adraka raka'atan min al-asri qabla an taghruba ash-shamsu faqad adraka al-asra." Sai aka yi wata tambaya. To idan mata ta samu raka'a guda daga cikin sallar la'asar, kafin ta samu raka'a guda na sallar la'asar, eh? Fa hal tajibu alaiha salatu zuhri wal asr? To shin ya wajaba ta sallaci azahar da la'asar? Mata ne tana haila. Eh? Muna tare? Sai ta ga jufu, sai hailanta ya yanke. Tsakanin lokacin da hailan ya yanken nan, minti 2 ne kaɗai ya rage la'asar ya fita. Minti 2 ne kaɗai ya rage la'asar ya yi mene? Ya fita. To shin za ta yi azahar da la'asar? Saboda kun san ana kiran azahar da la'asar zuhuraini, ana kiran magariba da isha'i isha'aini. To a nan za ta yi azahar da la'asar ko kuma la'asar ne kaɗai za ta yi? Sai wasu malamai suka ce za ta yi azahar da la'asar, kamar yadda a wancan kuma suka ce za ta yi magariba da isha'i. Me yasa suka ce za ta yi azahar da la'asar? Saboda suka ce ai ana kiran azahar da la'asar a matsayin zuhuraini, magariba da isha'i ana kiransa a matsayin isha'aini. Wasu suka ce a'a, abinda za ta yi kaɗai shine la'asar. In kuma a ɓangaren azahar da magariba da isha'i ne, abinda za ta yi kaɗai shine isha'i.
Mun gane saɓanin? Amma na ji kaman ana ɗin ba sosai ba ne ba. An gane kuwa ko maimaita? Allah ya saka da alheri. Ya jama'a, mata ce tana haila, sai zamana bai wuce minti 2 ba, eh? Rana ta faɗi, kawai sai haila ya ɗauke. Bai wuce minti 2 ba rana ta faɗi sai haila ya ɗauke. Kaga ai lokacin la'asar ya zama bai fita ba kenan, ko ba haka ne ba? To shin idan ta yi wanka, lokacin da ta yi wankan nan an riga an fita a lokacin la'asar ku, tunda minti 2 ta gani, kaga yanzu saura batun ta je ta ja ruwa, ta yi meye, ta yi meye, ta yi meye, kafin na duk minti 2 ya wuce. To amma ai tun da bai wuce minti 2 ba kan lokacin ya fita, kaga la'asar automatically ba mu da matsala a kansa, mun san tabbas na kanta. To azahar ma na kanta. To shine aka yi saɓani. Wasu suka ce kawai saboda a malamai in za su kira azahar suna kiran azahar da la'asar da suna ɗaya, su kira shi zuhuraini. Sai suka ce don haka ne za ta yi azahar da la'asar. Wasu malamai suka ce a'a, zance mafi inganci shine kawai la'asar kaɗai aka sani, la'asar ne kaɗai za ta yi. An gane? Sannan waɗanda suka ce za su yi azahar da la'asar nan suka ce ai saboda lokacin azahar yana shiga cikin lokacin la'asar ne, su yi ta tafiya tare ilal gurubi. Haka ne Malikiya suka ce. Suka ce saboda lokacin azahar yana shiga cikin lokacin la'asar, su tafi tare har zuwa lokacin da rana zai faɗi. Haka nan magariba yana mangaren isha'i, ko ba haka ne ba? Magariba idan zo lokacinsa yana tafiya, yana tafiya har ya shiga cikin lokacin isha'i, ba zai fita ba har sai alfijir ya keto. Kenan su sai suka ce idan bai wuce sauran minti 2 ba alfijir ya keto, kuma ga hailanta ya ɗauke, to in ta taya za ta yi magariba da isha'i ne. Jama'a, mun gane wannan? Kamar matan da kwance koma dukkan mata, ita kafin ta kwanta a lissafinta dai ta san yau ne hailanta zai ɗauke. Yaya ne ake yi a gane? Shine za a samu auduga sai a sa shi a inda hailan ne yake fita. Idan ta farka daga bacci, farkon abin da za ta fara yi sai ta cire audugan, sai ta gani. Idan ta ga auduga naƙi, ta san hailanta ya yi me, ya ƙare. Sai ta duba agogo. Muna ganewa? Good. Sai ta samu saura bai wuce minti 2 ba alfijir ya keto. To kaga tabbas ta san kenan tabbas wani sallah ne ke kanta? Isha'in baya. To sai malamai suka ce hadda magariban baya. Muna ganewa? Wannan karatun ma da ya kamata yawa mata ne, amma na san za su ji insha Allah. Kaga automatically in ta yi wanka, farkon abin da za ta fara yi shine magariba, ta yi isha'i, sai kuma ta yi asuba. Muna tare? Sai malam ya ce, a meye dalilinmu akan wannan? Sai ce saboda manzo Allah ya ce man adraka raka'atan min al-asri qabla an taghruba shamsu faqad adraka al-asra. Duk wanda ya samu raka'a guda na sallar la'asar kafin rana ya faɗi, to ya samu la'asar cikakka. Don haka ne yanzu ta samu la'asar, illa iyaka ba ta yi ba saboda tana haila. In haila ya yanke sai ta yi la'asar. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Lam yaqul annabi, annabi ba cewa ya ba faqad adraka zuhra wal asra, ko ba haka ba? Walam yazkur wujuba zuhri wal asr, wal aslu bara'atu zimma, wa hadha mazhabu Abu Hanifa wa Malik, hakahu anhuma fi Muhazzab. A mun ce zance mafi inganci shine ta yi sallan mene? La'asar, ko? Ba za ta haɗa azahar da la'asar ba.
Kamar mun ce ku waɗanda kuka ce a haɗa azahar da la'asar, yanzu misali Malam Isiyaka ya ce a haɗa azahar da la'asar. Sai muka ce, Malam Isiyaka, me yasa za a haɗa azahar da la'asar? Sai ce mana saboda lokacin azahar na shiga cikin lokacin la'asar, su yi ta tafiya har zuwa lokacin da rana zai faɗi. Haka ne hujjanka kuwa? To mu kuma sai muka ce a'a, riƙe naka, kila kai daga Filato kake. Waɗanda suka ce in haka ya faru la'asar kaɗai za ta yi ba tare da yin azahar ba, sai suka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man adraka raka'atan min al-asri qabla an taghruba shamsu faqad adraka al-asra. Bai ce faqad adraka zuhura wal asra ba. Wanda ya samu raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi, eh? To tabbas ya samu la'asar. Haka ne ce, man adraka raka'atan min al-asri qabla an taghruba shamsu faqad adraka al-asra. Wanda ya samu raka'a guda na sallar la'asar kafin rana ya fito, to tabbas ya samu sallar la'asar. Bai ce tabbas ya samu sallan azahar da la'asar ba. Sai suka ce don haka ne mu a fahimtar mu in ta tashi za ta yi kawai sallan la'asar. Wannan shine mazhabin Abu Hanifa, shine mazhabin Malikiya. Amma sauran mazahib suka ce a'a, wannan bai isa hujja ba. Abin da yasa suka ce bai isa hujja ba, sai suka ce ai za a iya fahimtar cewa wannan magana ana yin shi ne ma wanda already ya riga ya yi azahar ɗinsa. Ko mu gane ba? Shi ne ake gaya masa cewa in dai har za ka wani dalili ya sa baka yi la'asar ba, baka yi la'asar ba, baka yi la'asar ba, har saura raka'a ɗaya kaɗai ya rage rana ya faɗi, sai ka samu ka yi la'asar, to tabbas ka samu la'asar. Ko mu gane ba? Sai suka ce to don haka ne dama wannan zancen ana yi ne ma wanda already ya riga ya yi azahar ɗinsa. Don haka mu a fahimtar mu, matan da hailanta ya ɗauke, minti 2 ya rage, ko misalin raka'a ɗaya kaɗai ya rage rana ta faɗi, to abin da yake kanta shine ta yi sallan azahar da la'asar. Jama'a mun gane? Allah ya datar da mu. So wannan dai kamar yadda na faɗa maganganu ne biyu na malaman tafsiri, kuma kowa ga dalilansu. Eh? Yawwa, Allah ya datar da mu. Wa amma dhikr wa takbiru wa tasbihu wa tahmidu wa tasmiyatu ala al-aqli wa ghairihi wa qira'atu al-hadisi wal fiqhi wad du'a wat ta'minu alayhi wal istima'i al-qur'ani fala yahrimu alaiha shay'un min zalika. Amma abin da ya shafi zikiri ko faɗin Allahu Akbar ko irin su subhanallahi ko irin su tahmidi ko ɗan sunan Allah lokacin da za a ci abinci, ko a yi karatun hadisi, ko a karanta fiƙihu, ko a karanta wasu addu'o'i, ko a ce amin ga wanda ya wani addu'a, ko a saurara karatun Alƙur'ani, duk wannan bai hana mai haila ba. Jama'a muna gane? Duk wannan mai haila za ta yi. Za ta yi karatun hadisi, za ta karatun fiƙihu. In ta ɗauki littafin fiƙihu a ciki kila akwai ayoyi, duk za ta karanta. Za ta sa kaset ɗin karatun Alƙur'ani tana saurara, za ta saurari wa'azi da sauransu da sauransu, za ta yi addu'anta duka don tana haila. Domin ya tabbata A cikin Bukhari da Muslim da ma wasu daga cikin littattafai ingantattu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kishingiɗa a kan Aisha ko a cinyoyin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, a sa'ad da tana haila, shi kuma yana karanta Alƙur'ani. Kaga ya zama tana ji kenan, ko ba haka ba? Yana cewa mai haila za ta karanta Alƙur'ani, za ta saurari Alƙur'ani. Sannan ya sake tabbata har ila yau daga Ummu Atiya, Allah ta'ala ya ƙara ma Ummu Atiya yarda, cewa ita Ummu Atiya tana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yakhruju al-awatiqa wa zawatul huduri wal huyadi, yani ila salatil idi, وليشهدن الخير ودعوة المسلمين ويعتزلن الحيض المصلى. Yace mata suna fita, hadda mata masu haila za su fita su tafi idi, ranar idi, an yi ranar idi, ke kuma kina haila. Wannan ba zai nuna cewa ba za ki cancara wankanki ke ma da murnanki ki je masallacin idi ba. Za ki wankanki, za ki je masallacin idi, amma Annabi ya ce sai ki zauna a ko ki tsaya a baya, ba za ki shiga musalla ba. Asalin inda aka yi da'ira inda ake sallan nan, ke ba za ki je wajen ba, kina baya kina jin addu'o'i, kina ce amin. Eh, ba liman yana huɗuba ba, in yi addu'a kina amin. Duk wani gaisawa da addu'o'i da murna da kaza da kaza duk da ke za a yi. In an taso za a sha hannu da juna, za a haɗu da ƙawaye, za a yi mai, za a yi mai, kar da ya a barki a baya. Amma muna gane? Saboda shi ma babban abu ne. In an zo ta wannan layin, a koma ta wancan layin, duk gari ya ɗau hidima saboda sallah ta zo. Zai gwada kwarjinin musulmi. Eh? Allah ta'ala ya dacar da mu. Amma qira'atul ha'idil Qur'an al-Karim bi nafsiha, fa in kana nazaran bil aini aw ta'ammulan bil qalbi biduni nutqin bil lisani fala ba'sa bizalika. Yace amma ta karanta Alqur'ani, to idan za ta kalli Alƙur'anin ne kawai haka, kamar misali ga wani kalanda ko ga wani menene, ga ayoyi a manne, ba wai ta ɗauki mushafin ba, ko za ta gani ne a screen ta karanta shi, ko kuma ta'ammulan bil qalb, tana gani ko da yana da yawa ne yana wucewa kawai tana haka, tana ta'ammuli a zuci, ma'ana tana karatun a zuciya, ba ta yi talaffuzi ba, ce ba laifi. An gane? Abinda ba za ta ɗauka ba shine ta ɗauki mushafin ga ƙur'anin ta ɗauka haka tana buɗewa tana, shine ba za a yi ba. Jama'a muna gane? Ya? Ehe.
Akwai wasu malamai ko kuma dai haka wanda za ta iya cewa za ta iya ɗaukan ko Ƙur'ani wanda bai cika ba, ko izu 5 ko izu
Idan ɗalibi ne wannan ya halatta. Shine ai mai Ahalari yake cewa wa ya harumu alaihi ko qira'atul Qur'an ko hamlu mushafil Qur'an illa al-juz'a lil muta'allimi. Ya haramta a gare shi ya ɗauki mushafin Alƙur'ani ya karanta, sai ce illal juz'a, sai dai juz'i ya halatta lil muta'allimi, ko ga ɗalibi, ko ba haka ba, shi wannan ya halatta. An gane? Ko malamin da zai koyar, malama ce a makaranta na islamiyya tana koyar da yara 'yan hadda, ba ana ɗaukan ƙur'ani ana dubawa ba?
To don tana haila ba za a rufe makaranta ba. An gane? To za ta zo a wannan ɗan period ɗin, ya halatta. In an wuce wurin an tashi a makaranta kuma haramci zai dawo. An gane wannan? Yawwa. Ai ya yi bambara ƙwai yara su koma gida su ce malama tana haila, don haka yau ba makaranta. Kaga addinin mu kenan. Na'am. Sai malam ya ci gaba yana cewa, mislu an yuwaddiha an yuda al-mushafa aw al-lawha fatanzura ila al-ayati wa taqra'a bi qalbiha. Kaman a sanya mushafin haka ko wasu ayoyin ta dinga gani tana karantawa a zuci, to wannan duk ya halatta. Qala an-Nawawi fi Sharh al-Muhazzab, Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin Sharh al-Muhazzab ya ce ja'izun bila khilafin. Wannan yin haka ya halatta, ba ma saɓani a cikin malamai. Eh? Ba ma saɓani a tsakanin malamai. Amma in kana qira'atuha nutqan bil lisani fa jumhurul ulama ala annahu mamnu wa ghairu ja'iz. Amma in da ta yi furuci da bakinta, to wannan bai halatta ba. Muna gane? In za ta furta tana haila, ta furta ta ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, wannan bai halatta ba. Inda a zuci ne to ya halatta. Saboda shi Ƙur'ani hukunce-hukuncensa na da yawa, tasirinsa kuma yana da yawa. Lokacin da kake furta wannan, hatta wato ma'ana iska da yake fitowa shi daban ne, matsayinsa daban ne. Domin wannan iska ɗin magani ne ma. Eh, ko an manta? Eh? Ga masu tofi, ga masu ruƙuya, Fatiha ne haka za ka kawo kofin kusa kawai. Ba wai yawu ne ake tofa ma mara lafiya ba ai. Kila yawunka akwai virus ai. Haka kawai kana haka. Alhamdulillah rabbil alamin. To wannan iskar in akwai jinnu yana ji kaman kana zuba mishi wuta ne. Saboda yana yin abin da bai dace ba a jikin mutum, to yanzu ana zuba mishi Ƙur'ani. Shi yasa an ka samu shu'umin jinnu, kana yin hakan nan, tunda kai ba ganin shi, sai ya fita ya koma gefe. In ya bari ka bayar, kana ɗaga kofin ya dawo. Ba abin da ya dame shi. Ko yana jikin sai ya soɓale daga wajen maƙogwaron. Eh? Allah ya sauwaƙe. Sannan wa hukiya an Malikin wa an Shafi'iyyin fil qawli al-qadim hakahu anhu ko ay anhuma fi Fathi Bari wa zakara al-Bukhari ta'liqan an Ibrahim an-Nakha'i la ba'sa an taqra'a al-ayata. Wa qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fil al-Fatawa Majmu'a ko Fatawa Majmu'atu Ibn Qasim laysa fi man'iha min al-Qur'ani sanatan kamila, laysa fi man'iha min al-Qur'ani sanatan kamila, fa inna qawlahu la taqra'u al-ha'idu wala al-junubu shay'an min al-Qur'an hadithun da'if bi ittifaqi ahli al-ma'rifati bil hadith. Yace an ruwaito daga Malik, an karɓo wannan fatawa daga Imamu Malik cewa ya yadda da wannan fatawar cewa idan ga ayoyin Alƙur'ani ɗin za ta iya karantawa a zuciyanta. Muna ganewa? Imamu Shafi'i ma ya faɗa haka a cikin mazhabansa na farko, domin Imamu Shafi'i yana da alƙawul ƙadim da alƙawul jadid, ko almazhabul qadim da almazhabul jadid. Yana da mazhaba da fatawoyinsa, sannan daga baya ya zo ya canja wasu sakamakon tafiya da ya yi, ya samu ƙarin ilimi da ƙarin hadisan da da bai san su ba. Muna tare? Yawwa. Duk wannan Ibn Hajar ya kawo shi a cikin littafinsa Fathul Bari, Sannan an sake ruwaitowa daga Ibrahim Nakha'i, duka ya tabbatar da cewa babu laifi ga mata ta karanta aya ko wasu ayoyi na Alƙur'ani ba tare da ta ɗauki mushafin Alƙur'anin ta yi mai ta shafe su ta karanta ba. Wannan ma shine fatawan Ibn Taymiyya a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, wanda Ibn Qasim ya tara. A lokacin yake cewa laisa fi man'iha min alqur'ani sunnatan sunna aslan, ma'ana ba sana ba, ɗazu na karanta sana, yana nufin sunna. Laisa fi man'iha min alqur'ani sunnatun aslan. Ibn Taymiyya ya ce asali wai a hana mata karanta Alqur'ani kwata-kwata saboda tana da haila, wannan ba sunna ba ne. An gane wannan? Za ta karanta a zuci, abin da aka hana ta ɗauki Alƙur'ani shine aka hana. Amma in tana hadda za ta iya shiru ba ta faɗa, amma tana kwararo haddanta a zuci. Ko ta gani a rubuce ba ta faɗa, amma tana kwararo karatunta a zuci. Jama'a muna ganewa? To sai ga wata magana, suka ce ai akwai wani hadisi, hadisin da yake cewa mai haila ba za ta karanta komi ba daga cikin Alƙur'ani. Sai suka ce to wannan hadisin asalinsa hadisi ne da ifi, a ittifaƙin duk malaman hadisi sun ce wannan hadisi da ifi ne, ba yi da asali, ba a aiki da shi ko ba za a yi aiki da shi ba saboda da'ifancinsa ba zai yiwu ya hana mata karanta Alƙur'ani ba. Musulmi ba a son a masa katanga da Alƙur'ani. Kai ma da ka zama ba ruwanka da Alƙur'ani, riban shedan ne. Ka san wani ba ruwan shi da Ƙur'ani fa, ko ba ka ba ne? Sai a sallah, sai a sallah. Kaga wannan akwai damuwa. Kuma ni yanzu ma assignment zan bayar, amma kar a submitting assignment ɗin, kowa ya tambayi kansa tsakaninsa da Allah, in bayan sallah suna da alaƙa da Ƙur'ani? Wallahi idan an san ka no ne, to ka tausaya ma kanka. In dai an san ka a wannan tambayan, kai ka fi kowa sanin kanka. Bayan a sallah kana da lokacin da kake ɗaukan Ƙur'ani ko aya biyu ne a rana ka karanta, ko baka da shi? Na rantse muku da Allah, idan an san ka shine o'o, a duk lokutan nan 24, 24 hours da rana yake da shi, baka ware ma Allah minti 5 ba, wallahi akwai asara a hidimanka. Na ka karanta Alƙur'ani ba wai sai malamai ba fa. Ai ka iya Falaki, ka iya Nasi, ka iya Ƙulhuwallahu, duk Ƙur'ani ne. Ka iya Fatihan da kake sallah da shi. Wani time kake da shi wanda da ka nutsu ka zauna kaɗai? Wannan minti 5 ɗin ba na kowa ba ne, naka ne na amfanin kanka. Ka zauna ka yi shiru ka karanta Falakin nan ko Nasin nan ko Fatihan nan ƙafa uku ko ƙafa huɗu ko ƙafa 10 a matsayin time ɗin da ka ware ma Alƙur'ani. Yanzu ka yi shi daidai iyawanka. In dai baka da wannan a timetable ɗinka, to akwai damuwa. Babban zikiri shine zikiri da Alƙur'ani. Babban kariya daga irin su maita, irin su hasada, musamman ma hasada. Saboda hasada fa baka san me maka ba fa, kuma hasada na nesa fa baya maka, saboda bai san ka bai. Ko ba gane ba? Na nesa ba ruwan shi da kai ai. Yanzu ba ko wani mutum ba a America mai kuɗi, baka san shi ba, kana mishi hasada? Oh. Shi hasada wanda ake tare ne yake maka, kuma baka sani ba. Kai ƙarshe ma za ka ɗauka shi ne best friend, wanda in alheri ya zo za ka zo ka nuna mishi, ah, alhamdulillah, Allah ya sa albarka, me me me, alhali ya ji zafi ne a zuciyar shi, kuma kai baka sani ba. Kuma gashi an ce hasada na tasiri, saboda shi wani ciwo ne mai guba, ciwon zuciya ne, mardul kalbi ne, Kuma yana da guba, kuma yana transcending, yana fitowa daga ido ne ya cattu ma abin. Ɗan abinka haka ka saya ya maka hasada, ciwon nashi sai ya zo haka, sai ya ga abin ya faɗi ya lalace. Shi yasa malamai suke jan kunne, an maka aihuwa sai ka zo ka ɗauki hoton yaron ya ka ce, "Ai, a taya ma addu'a, an samu ɗa meme." Suka ce wannan ba haka ba ne, ba inda aka ce a yi haka. Akwai wani yana nan shi bukatan shi ma ka mutu kar ka yi aihu. Ko ɗanka baby boy mai kyau yana ban sha'awa, an sa mishi kaya, wani kawai ka je ka ja ma kanka kawai ya dinga wasu mafarkai da daddare baka sani ba. Ya fi mu kiyaye, mu rungumi wannan karatu ɗin, kar mu yi wasa da shi. Duk yi ka sama ma kanka maimaita wayannan falakin nan, nasin nan, ƙulhuwallahun nan, ayatul kursiyun nan, kana maimaita su. Ka nutsu, ka yi alwala, ka zauna, ka kalli gabar ne ko yamma ko, you know, so samu ka kalli gabar. Ka dinga yi har bacci ya ɗauke ka, ka cika da addu'o'inka kafin ka hau kan gado. Allah ya rufa asiri. Ya jama'a, wa qad kana nisa'u yahidna fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, falau kanat alqira'atu muharramatun alaihinna kas-salati lakana hadha mimma bayyanahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam li ummatihi wa ta'allamahu ummahatul mu'minina, wa kana zalika mimma yanqulunahu fin nasi. Ya ce wallahi da karanta Alƙur'ani wa mata don suna haila haramun ne, to ai mata a zamanin Annabi suna yin haila. Kenan da Annabi ya gaya musu cewa su sani fa kamar yadda za su bar sallah to su bar karatun Alƙur'ani ma. Ko ba haka ba? Ce amma Annabi bai faɗa haka ba. Don haka ne karanta Alƙur'anin nan yana nan, a karanta shi a zuci. An gane ko? Amma dai an hana a ɗauki mushafi. To wai me yasa aka yi ta maimaita wannan magana? Saboda ba a ɗauka musulmi fa zai bar karanta Alƙur'ani ba ne. Yanzu fa ana yi ne saboda kada mata don tana haila ta daina sallah ta bar karatun Alƙur'ani. Shi yasa ake ta wannan jayayya fa tsakanin malamai, musulmi malamai ko? Saboda ba taɓa tsammanin musulmi zai daina karanta Alƙur'ani ba ne. To amma namu case ɗin, kai fa namiji ne, ba ma hailan kake yi ba, amma ba ka karanta Alƙur'ani. Eh? Allah ya sauwaƙe. Falamma lam yanqul ahadun anin nabi, na'am? Falamma lam yanqul ahadun anin nabi sallallahu alaihi wa sallam kaza, an nabi sallallahu alaihi wa sallama zalika nahayan lam yajuz an taj'alahu haraman مع العلم أنه لم ينه عنه ذلك صلى الله عليه وسلم، لم ينه عن ذلك. وإذا لم ينه عن ذلك مع كثرة الحيض في زمنه علم أنه ليس بمحرم. انتهى. Malam ya ce, saboda ba a ruwaito ba daga kowa daga cikin sahabbai cewa Annabi ya taɓa hani ga wannan, cewa kar mata su karanta haila, ai, su karanta Alƙur'ani sa'ad da suke haila, to mun gane kenan cewa ashe karanta Alƙur'ani ga mata mai haila matuƙar ba ta ɗauki mushafi ba, to ba haramun ba ne ba. An gane wannan? Wallazi yanbaghi ba'da an arafna niza'a ahlil ilmi an yuqal. To bayan ya gama maganar Ibnu Taymiyya, sai ya dawo shi Ibnu Usaimin yana cewa, wallazi yanbaghi, abin da ya fi dacewa, ba'da an arafna niza'a ahlil ilmi, bayan mun ji niza'i, cece kuce ko ƙara wa juna sani da malamai suka yi dangane da wannan, An yuqala, a ce, al'aula lil ha'idi, abin da ya fi dacewa ga mata mai haila, Allah taqra alqur'an al-karima nutqan bil lisani, kada ta karanta alqur'ani nutqan bil lisan, tana mai furta shi da harci. Ai mun faɗi wannan ko? Abin da ya dace shine kada ta karanta alqur'ani tana mai furtawa da halce, illa inda alhajjati lizalika, sai dai in akwai buƙatar hakan, kamar za ta yi addu'a ko za ta yi ruƙuya ma wani ko za ta ƙara ma wani karatu, ɗalibinta da sauransu. In ba haka ba, sai ta dinga yin tilawanta kawai a zuciyanta. Mislu an takuna mu'allima, kamar misali a ce ta zamo malama, fayahtaju ila talqini, sai zamana tana buƙatar ta ƙara ma wata ko ma wani karatun alƙur'ani, to wannan ya halatta. Au fi halatil ikhtibar, ko kuma a'a, ɗaliba ne tana haila kuma makarantansu yanzu za a yi test ko za a yi jarabawa. Jarabawan ƙur'ani kuma ai za ka zauna ne a gaban malamin ka karanta. To ba za ka ce malam ina haila ko ma ai da kunya ma ko? To musuluncin ya yarda ta zo ta ba da haddan ta yi jarabawan ko ta yi test ɗin, domin wannan shine haja ɗin. An gane wannan? To wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo mana dangane da hukuncin alƙur'ani ga mai haila ko hukuncin mai sallah game da sallah ko? Kuma gashi lokacinmu shi ma ya ƙare. Za mu tashi akan alhukumu sani asiyam, hukuncin azumi ga mai haila, insha Allahu a darasinmu na gaba. Wa ala hadzal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am.